Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da littafin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara har zuwa sallama kamar a gabanka ake yin ta. Na babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa. Muna cikin sujjada. Jiya mun je da ake sujjada, da yadda ake sauka a sujjada, da gaɓoɓin da suke yin sujjada, da kuma wajabcin natsuwa a cikin sujjada. Mun je jiya mun yi ta'aziyya na rasuwan da aka yi ba tare da mun ayyana ko mun san wacce ta rasu ɗin ba. Sai bayan mun gama karatu sannan muke samun details cikakke akan rasuwan. ‘Yar uwa ce dattijuwa, mahaifiya ga matar ɗaya daga cikin wanda muke sallah da shi a wannan masallaci, Malam Aliyu Batsari mai unguwa. Ta zo ziyara, ashe ba za ta koma ba. Har ta fara shirin komawa gida, ta fara tsaraba, ashe Allah ya sanya ƙasar tata a nan take. Wannan shine fassaran faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wanda ya san a ina zai mutu, ba wanda ya sani a nan za ka mutu, a can za ka mutu, a wancan garin ne, a wani gari ne, Allahu a'lam. Fatanmu dai duk inda Allah zai anshi rayuwarmu, Allah ya sanya ainihin Allah ya anshi rayuwarmu a cikin imani. Kuma in Allah ya anshi rayuwarmu, Allah ya anshi rayuwarmu mu samu irin gatan da ta samu. Duk wanda ya mutu aka yi masa wanka, aka sanya masa likafani, aka samu mutum 40 suka yi mai sallah wanda ba sa shirka, wallahi dan aljanna ne, in ji Annabi Muhammad. Wanda ya samu wannan gata ɗin, a ɗauke shi a je a binne shi. Waɗansu sukan mutu a wurin da ba za a iya musu wanka ba, balantana likafani, balantana sallah, balantana abin ne. Wasu suna mutuwa a wurin da sai dai a ba karnuka kawai su cinye su. Waɗanda suke mutuwa a hannun 'yan ta'addan daji ɗin nan, karnuka ke cinye su, ko a je a jefa su a cikin wata rijiya. Amma wanda ya mutu aka yi mai wanka, aka yi mai waɗannan gatattaki, ya samu gata sosai ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata, kuma ya albarkaci zuriyar da ta bari, ya ba da haƙurin rashi. Yanzu liman yake sanarwa cewa ɗaurin aure. Wallahi na ɗan ji daɗi, na ɗauka liman ne zai ƙara aure. To liman kullum da mata ɗaya. Dai ya ce auren ƙanin shi ne, amma tunda za a yi auren ƙanin shi, to shi ma insha Allah na shi yana nan zuwa insha Allah. Na san dai wannan sautin baya kaiwa can gida. Eh, in yana kaiwa can gida to ba ni na faɗi ba. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya gafarta mana. Azkarus sujud, zikirin da ake yi a cikin sujjada. In an yi sujjada bayan Allah ba shiru ake yi ba. Akwai azkar da ake yi a cikin sujjada kamar yadda muka yi azkar da ake yi a cikin ruku'u. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi hadha ar-rukni anwa'an min al-adhkari wal ad'iya, taratan hadha wa taratan hadha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana faɗi a cikin ruku, a cikin sujjada zikiri daban-daban da addu'o'i daban-daban. Wata rana yayi wannan, wata rana yayi wannan, wani lokaci yayi wannan addu'ar, wani lokaci yayi wannan addu'a. Ga sunan su ma malam zai lissafa mana kaman guda 12. Na farko, subhana rabbiyal a'la thalatha marrat. Idan annabi ya sujjada ya ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la sau uku. Ka ce subhana rabbiyal a'la sau ɗaya da kyau, Ya fi ka ce sum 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 so 100, ko ba haka ba? Tunda wancan sim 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 da kake cewa subhanallah subhanallah subhanallah, me kake cewa? Da wa kake magana? Saurin me kake yi? Ina zaka je? Amma mu yanzu ga kanal insana ajula, gaugawa. Shi so yake dole sai ya ce so uku ko so huɗu ko so bakwai ko so nawa. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ka ce subhana rabbiyal a'la so ɗaya ya fi ka faɗi wancan yaran da baka ma san me kake cewa ba so da yawa. Na biyu, na'am, wa kana ahyanan yukarriruha akthar min zalika. Kai wani lokaci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhana rabbiyal a'la sama da sau uku, so biyar, so bakwai, so tara, so 11, wa haka. Wa balaga fi tikrariha marratan fi salatil layli hatta kana sujuduhu qariban min qiyamihi. Wata rana a sallan dare ya dinga maimaita subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai dai haka gwargwadon kusan sujuda sajada tasa ta zama kusan adadin tsayuwan da yayi. Idan yayi tsayuwa na awa ɗaya, to wannan subhana rabbiyal a'la ya na wurin minti 45 zuwa minti 50. Wa kana qara'a fihi thalatha suwarin min at-tiwal, kuma a sallan tashi ya karanta surori a dogaye guda uku, Baqara da Al Imrana da Nisa'i. Yuqalliluha du'aan wal istighfar, yana shigar da addu'a a ciki da kuma istighfari, kama sabaqa fi salatil laili, kamar yadda ya gabata. Kun ji addu'an farko kenan ko zikirin farko kenan a cikin sujjada, subhana rabbiyal a'la. Idan shi kadai ka iya har ƙarshen rayuwanka, alhamdulillah, ka riƙe kai tai, sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma ga na biyu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kun ga me aka ƙara kenan? Wa bihamdihi, shi ma ya zo so uku ko sama da haka. Na uku, subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh. Mun ji wannan a cikin ruku'u, shi ma ga nan a cikin sujjada Annabi yakan ce haka. Na huɗu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfir li. Wa kana yakthuru minhu fi ruku'ihi wa sujudihi yata'awwal alquran. A sujjada da ruku'u Annabi yana faɗin wannan subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfir li, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfir li. Lokacin da Allah ta'ala sauka masa idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, to yakan yawaita faɗin wannan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfir li. Na biyar, Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka ne sujjada, wannan sujjadan ba kowa na yi ma ba, Allah kai na yi mawa. Wa bika amantu, Allah gare ka na yi imani, na yi imani da kai ya Allah. Wa laka aslamtu, Allah na miƙa wuya na zuwa gare ka. Wa anta rabbi, Allah kai ne ubangijina. Sajada wajhi, na yi sujjada da fuskata, fuskata ta yi sujjada lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicci fuskan. To wanda ya halicci fuskan, shi fuskan ta sujjada. Wa sawwarahu, kuma ya ainihin sawwara fuskan, wanda ya sawwara fuskan ya halicce ta ya kaga halittanta, to shi ne fuskan ta yi masujjada. Kenan godiya ce kake yi ga Allah. Fa asana suwaruhu, kuma Allah ya halicci fuskan kuma ya kyautata halittan fuskan. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Wa shaqqa sam'ahu, kuma Allah ɗin shi ne fa ya tsaga kunnen wannan fuska. A jikin fuska ake samun kunne. Wa basarahu, kuma Allah ne ya fitar da ido a jikin wannan idon, to a jikin wannan fuskan. To mutum yana godiya ga Allah subhanahu wataala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ya albarka wanda yake ahsanul khaliqin, mai kyautata halitta. Allahumma, wannan na biyar kenan, duka wannan zaka iya yin shi a cikin sujjada. Idan baka iya ba, la tata'ab nafsak, ka ƙoƙari ka iya, in ba kuma ba abin ka ba haka ba, ba zaruri ba ne. In ka iya wancan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, khalas khalas. Na shida, Allahumma ghfir li dhanbi kulli, ya Allah ka gafarta mun zunubi na dukkansa a cikin sujjada.
Diqqahu wa jillahu, ya Allah, zunubin yani mai yawan shi da kaɗan ɗin shi, Allah duka gafarta min. Awwaluhu wa akhiruhu, Allah zunubi na na farkon da na ƙarshen duka gafarta min. Wa alaniyatihi wa sirri, ya Allah, zunubin da na yi a fili da zunubin da na yi a ɓoye, ya Allah duka gafarta min. Kun ga duka wannan mutum yana ta neman fada ne a wajen Allah. Da yawa mutum yana yin sallah ya fita daga cikin sallan ba shi da zunubi ko ɗaya. Allah duk ya yafe masa addu'an da kai a cikin sujjada, insha Allah ta'ala Allah ya karɓa. Na bakwai, sajada laka sawadi wa khayali, ya Allah, gaɓoɓin jikina sun yi sujjada a gare ka gabaki ɗayansu. Sanda mutum ya sujjada gaɓoɓin shi gabaki ɗaya sun motsa, to Allah dukansu gabaki ɗaya sun yi sujjada a gare ka. Wa amana bika fu'adi, ya Allah, zuciyata ta yi imani da kai, tana cike da imani da kai. Abu'u bi ni'matika alayya, Allah na tabbatar da ni'imomin da kai a gare ni, ina i'tirafi da ni'imomin da kai a gare ni, duka wannan godiya ce. Hadaya yadi wa ma janaitu ala nafsi, ya Allah, duk zunubin da hannuna yayi da abin da zuciyata take yi na zunubi, Allah ba da son raina ba ne. Allah na barranta da zunubin da hannuna yayi, ba na yi ba ne ina halatta halal, ina halatta haram din. Allah na barranta, Allah ka gafarta mana. Na takwas, subhana dhil jabarut, tsarki ya tabbata ga wannan mai ƙarfi ɗin nan, ƙarfin mulki, wal malakut, wanda yake da mulki, wal kibriya wal azama, Allah shi ke da girma da girmame girmame, Allah yani tsarki ya tabbata a gare shi. Wa hadha wa ma ba'dahu kana yaqulu fi salatil layli, tun daga wannan na takwas da wanda za a ci gaba da kawowa yanzu har zuwa na 12, annabi ya fi faɗin su a cikin sallan dare. Amma tun daga na ɗaya zuwa na bakwai ɗin nan, shi kuma yana faɗin su a kowace sallah, sallan farilla da sallan dare ɗin. Na tara, subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, godiya ta tabbata gare ka ya Allah, la ilaha illa anta, babu abin bautawa da cancanta sai kai. Annabi yakan faɗi wannan a cikin sallan dare. Na goma, Allahumma ghafir li ma asrartu, ya Allah ka gafarta min abin da na ɓoye, ba wanda ya san na yi wannan laifin, Allah kai kaɗai ka san na yi wannan laifin. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur, Allah ka san na yi laifin, to Allah ka gafarta min. Wa ma a'lantu, ya Allah da laifin da na yi a fili kowa na kallo, shi ma Allah ka gafarta min shi. Allahumma ja'al fi qalbi Nura, na 11 kenan. A cikin sujjada, ka yi doguwar sujjada a cikin sallan dare, ka samu minti 5 kana sujjada malam, musamman in ba mura kake yi ba. Eh, ka san kana mura irin mai zubar da majinan nan, to ba za ka iya sujjada ta minti 3 zuwa 5 ba. Allahumma ja'al fi qalbi Nura, ya Allah ka sanya hasken imani a cikin zuciyata. Wa fi lisani Nura, ya Allah ka sanya hasken gaskiya a harshe na, ya zama a ce duk abin da zan faɗi gaskiya zan faɗi, babu ƙarya a ciki. Waja'al menene? Waja'al fi sam'i Nura, ya Allah ka sanya saurare na ya zama gaskiya, duk abin da zan saurara ya zama akwai haske a ciki, zan saurari gaskiya, zan saurari alkur'ani, zan saurari wa'azi, zan saurari duk abubuwan da Allah ta'ala ya yarda da shi. Wa an yamini Nura, Allah ɓangaren dama na, Allah sanya man haske. Wa an yasari Nura, haguma Allah lulluɓe ni da haske a ɓangaren haguna. Waj'al amami Nura, Allah ka sanya a gabana haske. Alhamdulillah. Kaga Allah ya anshi wannan addu'an taka, gabanka da bayanka, sama da ƙasa. Waj'al min fawqi Nura, Allah sama na sanya haske. Waj'al fi nafsi Nura, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata. Wa a'zim li Nura, Allah ka ɗaukaka ni da haske. Ya zamana a ce hagunka da damanka, sama da ƙasa, kunnanka, idanka, zuciyanka ta cika da haske. Alhamdulillah, ka kai shi kenan, rayuwanka ta yi kyau. Na 12 wal akhir, Allahumma inni a'udhu bika bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsarinka, ya Allah ina neman yardarka, ina neman tsarin fushinka. Allah ka yarda da ni, Allah kar ka yi fushi da ni. Wa a'udhu bika Wa a'udhu bi ma'afatika min uqubatika, ya Allah, ina neman lafiya daga uquba. Idan mutum ya je lahira Allah bai masa azaba ba, ya sanya shi a cikin ni'ima, to wannan ya samu lafiya, ita ce lafiya ta gaskiya. To mutum yana neman ainihin Allah ta'ala ya tsare shi daga uquba, ya ba shi lafiya har a duniya. Ka nemi Allah ya baka lafiya, ya tsare ka daga uquba. Wa a'udhu bika minka, ya Allah, ina neman tsari daga gare ka, Allah ka tsare ni daga dukkan musiba da dukkan bala'i. La uhsi thana'an alayka, Allah ba zan iya takaita ainihin yabon da nake zuwa gare ka ba, yabon da nake ma Allah babu iyaka. Anta kama afnaita ala nafsika, ya Allah kai kana nan yanda kake kamar yanda ka yabi kanka, ya Allah yanda ka yabi kanka haka yabon yake. Waɗannan addu'o'i a cikin sujjada, idan Allah ya sanya ka iya uku daga ciki, alhamdulillah, in ma 12n ka iya, to abin da ake so kenan. Waɗancan daga 1 zuwa 7 Annabi sallallahu alaihi yana yin su a cikin sallolin farilla. Waɗannan daga 9 ko in ce daga 8 zuwa 12n nan, Annabi yana yin su mafi yawa a cikin sallan dare. Shi ya sanya za ga Annabi ya yi raka'a biyu a cikin dare, amma tun daga farkon daren har zuwa ƙarshen dare raka'a biyu kawai, raka'a biyu, sai da tsayuwan doguwa ce, ruku'un dogo ne, ɗagowa daga ruku'un ma dogo ne, sujjadan ma doguwa ce, ɗaya sujjadan ma doguwa ce. To kai ka ce me ake faɗi a cikin sujjadan nan? Ga abubuwan da ake faɗi. Waɗannan su ake faɗi a cikin sujjadan, shi ya sanya sallan takan zama doguwa. Kai ma wata rana da Allah ka jaraba, ka ce yau zan yi sallah ta awa 1 raka'a biyu, yau zan yi sallah awa 2 raka'a biyu, kowace raka'a ɗaya ka aje mata awa 1. Ka jaraba haka cikin dare, ka ga yadda Allah zai sanya ma rayuwanka albarka a wannan wunin. Wallahi za ga ma ko wani abu aka yi wanda ya kamata a ranka ya ɓace, ya garin ka ma ya ɓace ba, sai da ka gana da Allah cikin dare. Ka gana da Allah cikin dare, za ga kana cikin annashuwa da farin ciki sosai. Daga cikin falala kenan na qiyamul laili. Idan mutum ya qiyamul laili, zai ga a wunin Allah ya taimake shi, cikin kwanciyar hankali yake. Mutane duka suna cikin damuwa, amma kai za ganka alhamdulillah. Annahyu an qira'ati alqur'ani fi sujudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana karatun alqur'ani a cikin sujada. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanha an qira'ati alqur'ani fi ruku'i was sujudi. Mun yi wannan a cikin ruku'u ko, cewa annabi ya hana karatu a cikin sujjada da ruku'u. Wa ya'muru bi ijtihadi wal ikthari min ad-du'a min hadha ar-rukni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dage sosai a yawanta yin addu'a a cikin wannan sujjada din, kama mazafin ruku'i, kamar yadda muka yi bayani a cikin ruku'u. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a fihi. Mafi kusanci, mafi lokacin da bawa ke samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala shine a cikin sujjada. Sai da a cikin sujjada baje kolin addu'anka, gaya ma Allah bukatunka, duk abin da kake so gaya ma Allah a cikin sujjada, insha Allah ta'ala ta biya. Sanda kai sujjada ka yi ƙasa da goshinka, ka yi ƙasa da fuskanka, kana kan ƙasa, to a lokacin kana kusanci da Allah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, ka yi sujjada kuma ka kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Italatu sujud, ana son a dinga yin dogon sujjada, musamman idan kai kaɗai kake yin sallah ko kana yin sallah, kuna sallan dare. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu sujuduhu qariban min ar-ruku'i fi at-tuli. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sanya sujjadarsa ta kusa ruku'u a wurin tsawo. Wa rubbama balaga fi italati li amrin arid. Idan wani al'amari ya bijiro, wani lokaci annabi ma yana tsawaita sujjadan sama da haka, kama qala ba'd sahaba, kaman yanda sahabbai suka ba da labari. Idan wani abu ya bijiro ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ga ya sujjada doguwa, ko da a cikin sallan farilla ne. Bari mu ji abin da ya faru. Kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ihda salatai al-ashi adh-dhuhr aw al-asr. Wata rana annabi ya fito za a yi sallan azhar ko sallan la'asar. Wa huwa hamilu hasanan aw husainan, yana ɗauke da Alhasan ko Husaini, cikin biyu, ko Hassan ko Husaini Annabi ya taho masallaci yana ɗauke da su. Menene matsayin Hassan da Husaini a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Jikokinsa ne, ‘'ya'yan ɗiyarsa ne, ‘'ya'yan Fatima. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar ‘ya'yan shi maza duk ba wanda ya girma, duk suna ƙanana suka rasu. Abdullahi yana ƙarami ya rasu, Alƙasim yana ƙarami ya rasu, Abdullahi yana ƙarami ya rasu, Ibrahim yana ƙarami ya rasu, duka suna ƙanana suka rasu. To Annabi sallallahu alaihi sai Allah ya raya masa jikokinsa Hassan da Husaini, yana ji da su sosai, yana shigar da su a cikin zuciyansa. Yana shiga da shi, yana shiga da su duk inda yake so ya shiga, yana ɗaukan su, yana wasa da su, yana irin dai abin da Hausawa suke cewa wasan jika da kaka. To Annabi yana wasan jika da kaka da Hassan da Husaini. Gashi ya shigo masallaci yana ɗauke da Hassan ko Husaini. Fataqaddama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya shiga wurin da zai ba da sallah, ya shiga gaba kenan. Fa wada'ahu inda qadamihi al-yumna, sai ya aje shi a ɓangaren dama kenan, ya nuna cewa yana ƙaramin yaro ko yana ɗan ƙaramin yaro. Ya aje shi a ɓangaren shi na dama. Thumma kabbara lis-salati fa salla, yayi kabbara ya ci gaba da sallah. Fasajada baina dhahrani salatihi sajadatan atalaha. A cikin sallan tashi, a sallan azhar, sujjada nawa ake yi? Sujjada takwas. To a cikin ɗaya daga cikin sujjadodin nan guda takwas, sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi doguwar sujjada. Ƙala, mai ba da ruwaya yake cewa, farafa'atu ra'asi, da na ji Annabi ya yi shiru, ya yi shiru, bai ɗago daga sujjada ba, sai na ɗan ɗago kaina. Ana sujjada ba, sahabin ya ce ya ɗago kan shi ya ga wai me ke faruwa ne. A to kai yanzu misali a yi sujjada ka ga liman ya ki ɗagowa, shiru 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 shiru, ai a ɗan ɗago a gaya ko bacci ne ya kwashe liman, eh, a ga me yake faruwa. Saboda haka ya ce na ɗago kaina min bainin nasi, a tsakanin mutane na ɗan ɗago kaina na ga me ke faruwa. Fa idha sabiyu ala zahari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa sajid. Wannan yaron cikin jikokin Annabi, Alhassan ko Husaini, shine ashe yana ganin Annabi yayi sujjada, sai ga abin nan fa yayi kama da doki doki, kawai sai ya tsalle ya haye kan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufur rahim, yana da tausayi, maimakon ya hance kalar da yaron ko ya buge shi, eh, a sai ya bar shi kawai ya gama doki doki ɗinsa, yaro ne, in ya gama ya sauka sai ya ɗago. Kai ma a gida idan kana sallah, idan suka zo suka hau bayan ka, ka a ture su da Allah dan bari yake cigaba da dogon sujjada, kai ta addu'a a cikin sujjada din, kaga an samu dama. Fa idza menene? Fa idza sabiyu khalas wa huwa sajid. Faraja'tu ila sujudi, he na koma sujjada ta. Yanzu dai na san dalilin da yasa manzon Allah ya mi ya daɗe a cikin sujjada. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sala, lokacin da Annabi ya gama sallah, ba wanda ya san me ya faru. Mai ruwan ya ce ni kaɗai na san me ya faru, ko tunda shi ma me ya ɗago ya ga me ya faru. Qala nasu, sai mutane suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah. Su da masahabbai in ga Annabi ya yi wani abu da ba su fahimta ba, za su tambaya menene wannan, ai mana ƙarin bayani. Innaka sajadta baina dhahrayni salatika hadhihi sajadatan atiltaha. A cikin sujjadojin wannan sallan da muka yi, akwai sujjada guda ɗaya da kai ta da tsawo sosai, hatta zananna annahu qad hadatha amrun, har sai da muke tunanin cewa ko wani matsala aka samu, aw annahu yuha ilaika, ko kuma wahayi aka yi maka cewa ka tsawaita wannan sujjada din. Menene ya faru? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu zalika lam yakun, ba wani matsala aka samu ba, kuma ba wahayi aka yi mun ba. Me ya faru? Walakin ibni, wannan ɗan nawa, jikan nawa, irtahalani, shine ya tsalle ya hau bayana. Fakaritu an a'jilahu hatta yaqdi hajatahu, ni kuma na ƙi in sauke shi, na bashi har sai ya gaji da kanshi ya sauka. Sallallahu alaihi wasallam. Wato Hassan da Husaini suna da matsayi sosai a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadithin akhar, kana sallallahu alaihi wasallam yusalli, Annabi yana sallah, fa idza sajada, idan yayi sujjada, wa thabal Hasan wal Husain, Hasan da Husaini he su hau bayan shi ala zahari, su biyun ne ma sai su tsalle su hau bayan sa.
Fa idza mana'ahum fa idza mana'uhuma, idan mutane suna dan musu nuni haka, kai kauce kauce kauce, irin dai da muke a yanzu ko, ashara ilaihim an ad'uhuma, sai manzon Allah ya musu nuni, ku ƙyale su, ku ƙyale su, ƙyale su. Falamma qada salata, kun ga wannan ya nuna kusanci tsakanin iyaye da yaya. Da Allah ka ku rinka hantar yayanku, ku dinga jawo su a kusa da ku, ku dinga jan su a kusa da ku, shine zai ba su dama idan suna da matsala sai me su gaya muku. Idan kuna hantarar ‘ya'yanku, kuna tutture su, kuna nesa nesa da su, suna da matsala, to ba ku za su gaya ma ba, sai su je su gaya ma abokansu ko ƙawayensu. Su kuma za su ba su way out according to their own level, sai su dilmiya su dilmiyar da su. Amma kai ɗanka yana zuwa ya gaya ma cewa baba kaza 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 kaza, mama kaza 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 kaza, kana gani kai ka san ya'ani ka san matsalai, to ka san irin inda za ka ɗora shi wurin hallala matsala. To in ba a jawo su a jiki akwai matsala. Sai da haka manzon Allah sallallahu alaihi cewa ku bar su. Falamma qada salata, lokacin da annabi ya gama sallah, wada'ahuma fi hijrihi, sai ya dora su akan cinyansa. Allahu akbar. Ya dora su akan cinyansa. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, man ahabbani, duk wanda yake so na, falyuhibba hadaini, ya so waɗannan guda biyu, Hassan da Husaini. Duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so Hassan da Husaini. Wanda baya son Hassan da Husaini, to ko ya ce yana son Annabi, ƙarya yake wallahi. In za ka so, ka so Hassan ɗin da Husaini. Kar ka so Husaini kaɗai, Hassan kuma shiru. Kun saka 'yan shi'a suke ko? Su 'yan shi'a kawai Husaini, ya Husaini, in za a faɗi ya Husaini, in ana menene ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. To shi kuma Hassan ɗin laifin me ya muku? Eh, kuku ce na ba Hassan kariya saboda sunan mu ɗaya da shi. A'a, shi laifin me ya muku? Har ma babban malami Dr. Mustapha Murad ya yi rubutu. Da ya sa ya yi rubutun ya sa ma littafin ɗimemin littafi ne. Okay. Ƙaton littafi ne sosai, ya sanya mai Khulafa'ur Rashidin. Daga ciki sai ya kawo Al-Hasan shine khamis Khulafa'ur Rashidin. To Hassan yana da falala sosai kamar yadda shi ma Husaini yake da falala sosai. Annabi ya ce wanda yake so na ya so Hassan da Husaini. Muna son Hassan da Husaini kamar yadda muke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu tashi falalar abin ga falalar sujjada. Kun ga a ruku'u bai mana falalar ruku'u ba. To a sujjada ne zai mana falalan sujjada, sai ya kulle mana da ainihin yadda wasu bayanai akan sujjada din insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi ko tattafan harshe, Allah ta'ala ya himni da ku baki ɗaya. Allah ya inganta mana ibadanmu, Allah ya gyara mana sallanmu, Allah ta'ala ya nuna mana kurakuran da muke a cikin sallah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wannan masallaci Allah ta'ala ya masa albarka, wannan unguwa Allah ta'ala ya mata albarka, Allah ya saukar da alkhairai da albarkoki a wannan unguwa tamu. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.